Kai mata Ramadan basket ko dai da saura har yanzu? Ke ma dai Allah ya sa an kawo maki, ba dariya ce kawai kike yi ba. Yayin da azumin watan Ramadana ke kusantowa, wasu samari na ci gaba da kyautata wa juna domin su shiryawa zuwan azumi ta hanyar kai kayan Ramadan basket ga budurwarsu. Wannan dai ya kusa ya zama al'ada domin shekaru da dama ana yin wannan kyautatawar. Sai dai yanzu wasu na ganin tana so ta zama wajibi. Yayin da a gefe guda wasu mazan ke cewa babu dole da goyon ɗan kishiya. To sai dai DW Hausa ta zagaya lungu da saƙo domin jin ra'ayoyin mata da ke jiran samarinsu su kawo masu Ramadan basket da kuma mazan da za su kai kyautar. Aisha Lawal Yankaba a jihar Kano ta ce ita kam ta tsira domin shekaru 3 a jere saurayinta na kawo mata Ramadan basket. Ta ce wannan kyauta na ƙara sa wani matsayi a zuciyarta domin yana fitar da ita kunya a cikin 'yan uwa da ƙawayenta. Shi kuwa Haruna Kabir daga jihar Kaduna ya ce a baya ya kai Ramadan basket, amma yanzu kam baya tunanin ƙara yi wa wata mace wannan kyautar saboda abin da tsohuwar budurwarsa ta yi masa. Dalili kuwa, ya gano cewa ba shi kaɗai ne saurayin da ke kai mata Ramadan basket ɗin ba, su kusan biyar ne samarin da ke ba da wannan kyautar a wajenta. Sai dai a lokacin da ake ta wannan sato kasa ƙasi a tsakanin 'yan mata da samari, wani bawan Allah mai suna Aminu Ɗan Jarida ya ce bai halatta mace ta karɓi Ramadan basket ko da kuwa saurayin ya kawo mata. Aminu Ɗan Jarida ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa duk saurayin da ya kawo maki Ramadan basket, ki ce ya sayar da kayan ya biya sadakinki. A ɓangaren malamai irin su Alaramma Saubanu daga jihar Katsina ya ce babu inda addini ya yi wa saurayi dole akan kai kayan azumi gidan su budurwa. Amma yana daga cikin kyautatawar addini na ka faranta wa masoyiyarka. Shin ka shirya kai Ramadan basket a wannan azumin? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.